Wata kalma ce wadda galibi take nuna tausasa alaƙa da kuma nuna cikakken karɓuwa da matsayin 'yan ƙasa a matsayinsa su suka mallaki kansa. Ya tabbata shi ma ɗan Najeriya ne shugaban ƙasa. Ya tabbata waɗanda yake addressing su ma 'yan Najeriya. Dole ne ce ya ku 'yan uwa na 'yan Najeriya. Wato kalma ce da take ƙarfafa mallaka a ƙasanci a matsayinsu na 'yan ƙasa, a matsayinsu na al'amarin da yake so ya yi bayani a kai. Tunda galibi ai sai sun zo za su yi bayani suke faɗata.
Sai an zo za a yi bayani.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ana bayani ne domin a nuna muku cewa ya ku 'yan uwa na 'yan ƙasa, ya ku 'yan uwa na 'yan Najeriya. Wato duk wani batu ne da za a yi wanda za a nuna mallaka. Ƙasan nan tamu ce gabaki ɗaya. Kuma duk abin da za mu zo mu baje na kolin na shugabanci da tsare-tsaren da za mu zo, saboda duk inda shugaban ƙasa ya ce ya ku yan uwana 'yan Najeriya, walau wasu lokuta ne kuma a bigire da yawa ana yi. In za a zo gabatar da kasafin kuɗi na ƙasa ma ana yi. Idan za a zo a yi special broadcast, bayani na musamman, ana yi. Kai idan ma lokacin da ake yayin sauyin gwamnati, a lokacin da ake mulkin soja, ai da idan muka ji irin wannan fellow Nigerians din in suka fito daga bakin masu kaki, to sai mutum su ce to ai wata tsawa ta sauka. Ana jin wannan soja mai kaki, general wane, yana shiga gidan kafofin yada labarai da ce fellow Nigerians.
Kasan da ka ce fellow Nigerians, wato ya ku yan uwana 'yan Najeriya.
Kwarai da gaske.
Lafazin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi abin da yake amfani da shi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma shi shugaban kasa na yanzu, Bola Ahmed Tinubu, sai yake amfani da fellow compatriots. Ya ku yan uwana 'yan kishin ƙasa.
Tunda kin ga an ce compatriots, to kin ga idan kika duba za ki ga ya ku yan uwana yan kishin ƙasa.
Kishin ƙasa.
Wato idan muka kalli ta kalmar da aka zo, wato abun ne da yake da alamar tausasa, wato kaman a yayyafa maka ruwa. Eh, saboda in aka ce maka ɗan kishin ƙasa, ai an baka wani gora ne wanda zaka ji sanyi a cikin zuciyarka, duba da kuma shi kila yana kallon wannan lokaci da muke ciki kamar lokaci ne na sacrifice, na sadaukar da kai.
Akan wannan lokacin da muke ciki, a cikin jawabinsa yake cewa tsawon shekaru da suka gabata, ni ina kan ra'ayi na cewar dole ne tallafin mai Ya kau.
ya kau. Kwarai da gaske.
Kuma ya ce wannan abu mai matuƙar mahimmanci na kawar da tallafin man fetur ya wuce lokacin da ya kamata a ce ma an cire shi. Kamar
Wato da tintini ma Eh, kamar ma a makara aka ce da shi, na fahimci wannan statement.
da tuntuni ba yau ba. Kwatankwacin haka ya ce. Sannan kuma ice shi wannan tallafi da ake fitarwa, da Najeriya take fitarwa duk shekara, yana laƙume kimar wasu kuɗaɗe tiriliyoyin nerori a duk shekara, wanda kamata ya a ce wannan kuɗaɗen ana amfani da su wajen gabatar da ayyukan raya ƙasa wanda suka shafi bunƙasa fannin sufuri, bunƙasa kiwon lafiya, bunƙasa da inganta makarantu da tsarin samar da gidaje masu sauƙin kuɗi da kuma tabbatar da tsaro na ƙasa. To amma madadin hakan sai ake amfani da waɗannan kuɗaɗen ana karkatar da su zuwa aljihun wasu 'yan tsiraru da sunan tallafin man fetur. Akwai wata muhawara da aka yi a jiya game da zancen su waɗannan 'yan tsiraru.
Bayan ya
Sai ya ce akwai wasu 'yan tsiraru wanda suke su ne suke amfanar shi tallafin na man fetur. Wasu ne suke
cin zahamar abu.
Cin zahamar abin, kamar wata da'ira ce ta yasu yasu.
Kwarai da gaske, wato wani wasu gungun mutane ne.
Wasu gungun mutane.
Yan tsiraru waɗanda suke cin zahamar wannan tallafin da ake bayarwa.
Sannan kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari yake ce, Bola Ahmed Tinubu, afuwan, yake cewa kuma tsarin yadda ake musayar kuɗaɗen ƙasar waje, wanda a da babban bankin ƙasa yake tafi da wannan tsarin wurin tallafawa ita kanta dalar ta samu shiga a kasuwanni, wani abu ne wanda yake kassara tattalin arzikin ƙasa.
A Bola Tinubu.
Lokaci yayi da za a bar kasuwa ta yi halinta.
Ta halinta. Market forces kenan.
Market forces. Kamar yadda ice, wannan shine matsaya da gwamnatinsa ta ɗauka na cewar babban bankin ƙasar ya bar ita dalar ta sai da kanta.
Haka.
Kuma abin da ake gani kenan a yanzu. Yace kuma farkon da na karɓi ragamar shugabancin ƙasa, na yi alkawarin cewar zan sauya akalar yadda tattalin arzikin ƙasa yake for the long term good.
Eh, saboda wani alfanu wanda ake gani na da zuwa nan Dogon lokaci.
Mai dogon zango.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ko? Mai dogon zango. Sannan kuma wannan zai taimaka wajen kawar da tangal-tangal da tattalin arzikin ƙasar idaɗe ina yi tsawon shekaru.
Na me?
To, bari mu kalli wannan gabar ita kaɗai.
Tun daga farko. Kin san gabar da kika faɗa, ya yi magana akan batun janye tallafi. Kuma idan muka kalla, kamar yadda muka faɗa a cikin wannan shirin, kowane ne ya zama shugaban Najeriya ba zai bar tallafi ya ci gaba ba, saboda ko da ba waɗansu 'yan tsiraru na mutane da suke amfana da kuɗin nan, mu kalli siyasar subsidy da aka yi a can baya. Na riga na faɗa na ce yau, a yau ɗin nan da muke ciki, a wannan demokradiyyar da muke ciki, a jamhuriya ta huɗu, a halin da ake ciki, kowane ne ya zama shugaban Najeriya sai ya cire subsidy, sai ya cire tallafi, saboda akwai politics of subsidy ma da ake da shi, wato siyasar janye tallafin mai. Makoma baya cikin shekaru na 1980, lokacin gwamnatin soji ta shugaba Ibrahim Badamasi Babangida, ai an yi batun maganar tallafin nan. Janye subsidy ɗin nan yana ɗaya daga cikin sharuɗin da Asusun Duniya ya kafa mana a lokacin da muke buƙatar mu samu lamuni daga asusun, abin da ya jawo kace na ce da muhawara a lungu da saƙo na cikin Najeriya na fa'ida ko rashin fa'ida karɓo wannan kuɗi na bashi daga Asusun Duniya wanda ake kira IMF. A cikin sharuɗansu guda uku akwai janye tallafi, a cikin sharuɗansu guda uku akwai karya darajar naira, a cikin sharuɗansu guda uku akwai buɗe iyakokin kasuwanci baje-baje yadda kasuwa za ta yi halin nata, abin da ta fuskar cinikayya, abin da suka kira liberalization of trade. To idan muka duba za mu ga yau Asusun Duniya, kamar yadda sauran takwarorinsa na ba da lamuni da ake da su na yammacin Turai, kama ga shi Asusun Duniya, kama ga shi Babban Bankin Duniya, kama ga shi Paris Club, kama ga shi London Club da sauransu, ai ka'idojinsu ne ga duk wata ƙasa da take duniya mai tasowa wadda take da buƙatar neman tallafi da zummar ayyukan raya ƙasa. Kuma duk lokacin da ba a taɓa zuwa karɓar tallafi ba, mu wai Najeriya nake nufi ba, duk ƙasashen third world ɗin waɗanda suke ƙasashe masu tasowa, DJ, ba su taɓa zuwa suka kai buƙatarsu a guraren nan da na sha faɗa ba tare da an shimfiɗa musu sharaɗi ba. Ko gobe idan za a je karɓar bashi sai sun shimfiɗa mana waɗannan sharaɗi. Kuma idan muka duba za mu ga dama ai tsari ne na jari hujja, abin hujja da ake kira capitalist agenda. Kuma idan aka riga aka duba za a ga wai shin gwamnatocin baya, batun maganar subsidy ma a aji, waɗanda ma suke amfani da shi daga bayan fage, 'yan tsiraru ɗin da ake faɗa, idan aka duba tsarin gwamnatocin da suka gabata, kullum abin da ya sa nake kafa hujja da irin wannan shine domin mutane su gane manufar yadda siyasar abin take. Da gwamnatocin da duk suka gabata tun daga lokacin da aka kafa gwamnati sanda sojoji suka ba da mulki da wasu lokuta na lokacin da sojojin ma suka yi mulki, tun da demokradiyya muke mu tsaya akan demokradiyya din, a shekara ta 1999 zuwa yau, wace gwamnati ce Ta yi ƙoƙarin ganin cewa an dakatar da batun maganar amsan basussuka daga ƙasashen duniya. Wanda duk ya zo idan wa'adinsa ya ƙare, wanda duk ya gaje shi idan wa'adin shi ya fara, abin da yake faɗa a 'yan Najeriya cewa mun gaji gwamnatin da babu kuɗi a baitul mali. A body language ɗin da harshen yake nufi, to ta ina za a samu kuɗin nan idan ana da buƙatar kuɗin cikin gaggawa? Inda waccan gwamnatin ta je ta karɓo lamuni, inda ita ma wannan gwamnatin za ta garzaya ta karɓo lamuni, ita ma ta zo ta wuce. Wadda ta gaje ta ita ma idan ta zo, abinda take gaya 'yan Najeriya, mun gaji matsalolin tattalin arzikin ƙasa wanda ba mu da wani alternative, ba mu da zaɓi illa mu koma wancan gurin da waɗancan suka je su ma suka nemo wannan kuɗi. To kin ga idan aka dubi tsarin yadda abin yake ta tafiya, su waɗanda suke ba da wannan lamunin ba za su taɓa baka lamuni ba tare da sun shimfiɗa maka sharaɗa ba. In an yi batun magana cewa waɗansu 'yan tsiraru suna amfana da wannan kuɗi, me ya hana tun farkon duk gwamnatin da ta zo irin wannan kukan take? Me yasa ba a samu gwamnatin da ta dakatar da subsidy din ba tuntuni, tun da an san ba amfana 'yan Najeriya yake ba a kirarin da suke yi?
Da ka kawo mu ga wannan gabar, a cikin jawabin nasa ya ce waɗanda suke cin moriyar, 'yan tsirarin da suke cin moriyar shi wannan tallafin, ya kira su da sunan elites of the elite, wato masu kuɗin masu hannu da shuni. Ta yi fasarar?
Ya, wato elites of the elites, isassun cikin isassu ake nufi.
To isassun cikin isassu. Su waɗannan isassun cikin isassun ana ta tambaya, to wai su waye? Mutane ne ko kuwa su suke ganin mu ba mu muke ganin su ba?
To mu tsaya mu ba da amsa. Na farko dai, da ni da ke ba za mu ce da wane da wane da wane ba, mu nuna su ba mu da wannan hujja. Ba za mu iya fitowa mu, amma in aka ce isassun cikin isassu, me ake nufi da duk mutumin da aka ce ya isa a tafiyar ƙasa? Amma ana nufin a tafiyar ƙasa, duk wanda ya isa a tafiyar ƙasa yana da kusanci da corridors of power, yana da kusanci da fadar gwamnati.
Ashe gwamnati ta san su kenan.
Dole gwamnati Kwarai da gaske, akwai mutum, akwai gwamnati, su kansu sun san cewa an sani.
Su isassun cikin isassun. Da ake muhawara a jiya a dandalin shafukan sada zumunta akan suwaye su waɗannan isassun cikin isassun.
Eh, sai aka ce suwaye?
Sai ake cewa kamar yadda ka faɗa ɗinnan cewar ai su ne waɗanda suke motsa sha'ani na tafikar da gwamnati.
Kwarai da gaske, su ne.
Ga dai waɗanda suke kan kujeru na mulki Amma akwai waɗanda suke juya akalar yadda waɗanda suke kan kujerun mulkin suke tafiyar da mulkin
wanda ake ganin su da idanu. A bayan fage kuma, aikin ga yanzu idan kika duba za ki ga su waɗannan iyaye ne na bayan fage waɗanda suke da wato kusan cikakken tasiri a gwamnatance, abin da ake kira influence a leadership.
Su isassun cikin isassun, akwai wani rukuni rukuni nasu ne? Akwai isassun cikin isassu na kasuwanci, akwai isassun cikin isassu na siyasa, akwai isassun cikin isassu na sha'anin mulki da sauransu.
Kwarai da gaske, ai su suna abun nan, wato suna da tsangaya daban-daban da zawiyarsu, abin da ake kira different strata, waɗanda yake za ki gani akwai a business cycle, a ɓangaren kasuwanci da kika faɗa, akwai a ɓangaren mulki, akwai a ɓangaren siyasar kanta. Babu wani ɓangare na rayuwar ɗan adam da babu su, kuma kowanne idan damarsa ta zo yana amfani da wannan damar ta sai samu favour ɗin gwamnati, ya samu wannan Tagomashi, alfarma daga gwamnati.
Alfarmar.
Kuma Najeriya, abin da nake faɗa, ƙasa ce ta alfarma, kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya daƙile tafiya ci gaban ƙasa.
Ƙasa ce ta isassun cikin isassu.
Kwarai da gaske, waɗanda suke da dama akan wanda ma bai isa ɗin ba, tunda in aka ce isassun cikin isassu, to akwai kuma wanda ba su isa ba a cikin waɗanda ba su isa ɗin ba. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga batun maganar subsidy ɗin nan da ake faɗa. In kika tsaya kika duba man nan da muke da shi yanzu, duk maganar da ake daga lokacin da matatun man suka kwanta, tun daga lokacin ne muka tsaya tak wajen samar da man da muke tacewa a cikin gida. Samar da mai da muke tacewa a cikin gida abu ne da ya bada dama mai ya zama mai sauƙi ga waɗanda suke amfani da shi. Rashin samar da mai a cikin gida abu ne wanda yake bada wahala Ga masu amfani da mai a cikin gida. Ai daga lokacin da muka ce mun shiga yanayin da za mu shigo da mai daga ƙasashen waje, ai tun daga lokacin muka fada cikin matsala. Kuma waɗanda suke da damar shigo da man nan daga ƙasashen waje, ai waɗanda suke da gata ne, isassun cikin isassun su ma akwai su anan ta ɓangaren cinikayya da kasuwanci da alaƙar tattalin arzikin ƙasa. To kin ga nan gurin ta ina za ka yi tsammani a halin da ake ciki, isassun cikin isassu waɗanda suke da damar da suka samu wajen batun yadda ake shigo da man nan ma daga ƙasashen waje, ta ina in suna da iko a fada a wajen mahukunta za su bari, in dai ikonsu ba karewa ya ba, a gyara matatun man nan? Yanzu misali barin baki, sanda shugaba Muhammadu Buhari ya zo da zumma da jajayen sawun shi da kwarjinin cewa ya zo da zummar ya gyara, da takaicin ya kalli baya abubuwa suna tafiya ba daidai ba, da kuma burin yana so ya gyara abubuwan su tafi ba daidai ba, a yadda furucin sai nuna lokacin da ya kamfe inda ya bi lungu da saƙo na cikin jihohi ƙasar nan 36 har da Abuja, kalmarsa a kamfe bata taɓa canja ba akan muradin da yake so ya cimma burinsa a matsayin shugaban ƙasa. Tambayar da mai sauraro zai sai ce, idan gyaran matatun mai ne abinda shekara 8 bata ba da dama an yi ba, shekara nawa za ta ba da dama a yi? To kin ga wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da aka fuskanta wanda ba a yi gyara man ba, wanda kuma isassun cikin isassu waɗanda suke amfani da wannan dama wajen samun ɗimbin kuɗaɗe da arziki ta hanyar shigo da man nan za su yi amfani da isassu su ga ba a gyara matatun man nan ba, kuma har yanzu ɗin ba a gyara ba.
Ya ce su suke cin ƙazamar ribar da take daɗa azurta su a tsawon wannan shekaru da aka daɗe ana cin gajiyar wannan albarkatu na man fetur, ji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
In ji shi Asiwaju Bola Ahmed a jawabinsa na jiya.
To amma za mu ɗan gaggauta saboda yau lokacin namu takaitacce ne.
Eh.
Misali ya ce gwamnatinsu za ta bullo da wasu matakai na ganin cewar an haufafawa halin da talakawa suke ciki. Ya ce ko shakka babu a ƙasan nan yanzu ana jin jiki, ana shan wahala. Abinci ya wahala, farashin kayayyakin masarufi ya yi tsada, sannan kuma ga tsadar man fetur da ake fuskanta. Za su yi haɗin gwiwa, ɓangaren tarayya zai yi haɗin gwiwa da ɓangaren jihohi, gwamnatocin jihohi, domin bijiro da wasu tsare-tsare wanda za su taimaka mutane su samu sa'ida daga ƙasa a jihohi da kuma ƙananan hukumomi.
No.
Za a samar da wasu samfurin motocin bas-bas na safa-safa wanda za a yi amfani da su wajen sauƙaƙa amfanin mutane ta fannin zirga-zirga. Yaya wannan abin zai yiwu, haɗaka tsakanin tarayya da jiha, kafin mu zo ɓangaren abinci?
To idan aka riga aka duba, kowane ɓangare na gwamnati yana da rawar da ya kamata ya taka. Gwamnatin tarayya ta bullo da tsarinta, gwamnatin jiha ta bullo da tsari da ya kama da wannan. A yi aiki kafaɗa da kafaɗa ta yadda abubuwan. To amma abin da yake faruwa, ni inda jikina yake mutuwa kullum na kan sare nake kallon abun da wani irin tunani. Na kalli wata, na yi izina da wani abu guda ɗaya. Yau Khadija, lokacin da aka bullo da batun minimum wage na kuɗaɗen albashi mafi karanci da za a ba wa ma'aikata, ba din Najeriya ba ne?
Ko Najeriya ce.
Din Najeriya ne. Amma aka waye gari akwai gwamnonin da ba su yadda sun bi ka'idar yin implementation na aiwatar da wannan ba. Kin ga dai dokar ƙasa ce cewa ba da albashi shi mafi karanci, har ma waɗansu gwamnonin suka yi amfani da ikonsu da isassu suke wa al'ummarsu da ma'aikatansu kwasar karan mahaukaciya. Akwai jihar da aka samu a cikin Najeriya arewa ɗin nan wadda aka samu lokaci guda aka shekara guda ma'aikaci bai karɓi albashi. Shi fatan shi ma kawai ba wai maganar a baka albashin ba, kamar yadda aka yi ƙarin na mafi karanci dubu nawa ne?
30,000.
A baka ma na daɗin da ake bayarwa ɗin 18,000 ɗin ma sai ta gagari kundila.
18,000.
To saboda haka idan ba gwamnoni aka samu na tsaye masu kyakkyawar aniya na tafiyar da al'amuran gwamnati da tausayin al'umma, sai a zo a yi tsarin zai iya karyewa. Kowane gwamna yana ganin a aini ma ina da malukiya ta da wadda nake ganin ina da yancin tafiyar da harkokin da suka shafi jihata. To.
To sai kiga an kasa samun commitment daga wasu gwamnonin. In baka ji tausayin ma'aikaci ka bashi mafi ƙarancin albashi ba, ina ga wani tsari da za a bullo da shi wanda ake tunanin al'umma ne za a yi wa gaba ɗaya? In an zo da tsarin ma, dije kukan da za su yi, za su ce resources, ƙarancin albarkatu da muke da su, a fake da wannan tsarin ya zo a kasa tafiyar da shi ma akan turbar da ya kamata a tafiyar da shi, har ma kowa ya ji ɗanɗanon cewa an amfani wannan matakin da aka ɗauka.
Yanzu dai dabarar da ta rage mana a cikin shirin namu na yau shine sala-sala da muke So mu bi ba zai yi ba saboda yanayi na lokaci, amma mai sauraro, sha ƙarfe 1:30.
so mu bi. Karfe nawa za mu tashi? 1:30.
Mai sauraro, sai a bi mu bashi wata Allah idan Allah kai mu gobe sai mu duba. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta ce ita fa jawabin shugaban ƙasa
Da shi da babu
ta ji ne kawai.
Wato ji ya zama dole.
Gobe idan Allah ya kai mu Laraba, yajin aiki babu fashi. Na ɗauka wannan jawabin da shugaban ƙasa ya yi ne da nufin ribato 'yan ƙasa su saurare shi, su fahimce shi. Sannan ita kuma ƙungiyar ƙwadago da takwarorinta sauran ƙungiyoyi wanda suka yi haɗaka wurin aiwatar da wannan yajin aiki gobe Laraba idan Allah ya kai mu, su ma za su ɗan sassauto a hawa dokin naƙin da suka yi na cewar za fa a tafi yajin aikin nan.
Na baya. Ta abin da yake faruwa, mun yi magana batun yajin aikin nan tun ajiya. Ni dai a yadda nake kallo, na yi amfani da tarihi tun daga lokacin da idan kika ɗauko batun ƙarin mai a lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2015, ƙare-ƙaren man nan da aka dinga yi daga lokacin zuwa yanzu, wanne ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi amfani da shugabancinta ta ga cewa an soke shi ko an dawo da farashin mai? Ko batun subsidy ɗin nan, babu wani shugaban ƙungiyar ƙwadago da zai iya dawo da subsidy ɗin nan. Ina nan akan bakana, saboda babban al'amari ne fiye da tunanin ɗan adam. Illa iyaka ni abin da nake gudu, za a zo a ce an tafi yajin aiki, yajin aikin da na gama gari, dama mai ƙaramin ƙarfi shi ba tasa ake ba, saboda shi kullum sai ya fita yake nemo dan abin da zai kai bakinsa da abin da zai riƙe iyalinsa. Yan kasuwar ma yanzu idan kika riga kika duba, za ki ga kasuwancin ya tsaya cak, saboda baƙi da suke shigowa cikin manyan birane sun tsaya, ba sa shigowa. Ko ga irin motoci na baƙi daga garuruwa, daga jihohi da suke shigowa ƙasan cikin Kano sun ragu ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ka tambaye shi, tsadar sufuri na ɗaya daga cikin abin da ya shafi wannan al'amari. Kuma tsadar sufuri, babu wani nau'i na rayuwar ɗan adam da tsadar sufurin bai tasiri a kai ba. To idan kika riga kika duba, kasuwanci dama a tsaye yake cak, kawai dai abun nan ne na mai rai baya rasa motsi. Kin san kina da rai, to dole ba za ka rasa motsi ba. To ni abin da nake ta tababa, nake tunani akai, yan kwadagon nan su yaya sincerity din su yake, ya niyyar su yake? A can baya, kada sai kun zo kun sa ma'aikata sun zauna a gida, wanda duk ya goyi da bayan yajin aikin ya zauna bai tafi kasuwa ba. In bai je kasuwan nan ba, ba wani abu yake da shi a hannu da ya riƙe ba. Kin san har suna cewa wai, na ji a labaran Arewa suke ajiye, suke cewa wai al'umma su tanadi kayan abinci saboda fuskantar tunkara wannan kal. Na yi dariya na ce wani kayan abinci za su yanzu? Har akwai mutumin da yake iya, in dai ba isassun cikin isassun ba da muke faɗa, akwai wanda yanzu yake da ƙarfin da har ma wai zai tanadi kayan abincin da wai zai jira abin da bai san ƙarshen lokacin daina shi kamar yadda su wanda suka tsara su suke faɗa ba? To a ina mutumin zai samu? Na farko dai, duk in aka zo aka tsaya cak, abin da yake karya mun gwiwa, kwana ɗaya a daddafi, kwana biyu an kai koko dafa ƙiya ta ji a jiki. Khadija, sai a waye gari kuma sai yan ƙungiyar kwadago, kamar yadda suka shaye mana a can baya, sai a fito a ce sakamakon tabbacin da gwamnati ta ba mu na kan cewa za a duba batutuwa.
To mun jaye.
Eh, to mun janye. To me kenan? Ci gaba aka samu? Kuma ko ba daɗe ko ba, sai daga nan ko magana sai ta sha ruwa, sai ranar da wani abu ya bujuro sai a sake dawowa a sake zare idanu a ce ai mun ba gwamnati ultimate ita wa'adi, in ba ta yi kaza ba, ba ta yi kaza ba, za mu aje kayan aikin. Yanzu ma'aikata idan kika duba, yanzu akwai da yawa ma'aikatu a cikin ƙasar nan. Na ji labarin ma ma'aikatan da aka ba su umarnin cewa a sati guda su zo aiki sau biyu ko sau uku saboda matsalar transport, matsalar sufuri wadda ake ciki a halin yanzu.
To saboda haka kin ga a nan gurin shine in dai abin da ake ba zai yi tasiri ba, bata mutane lokaci ake.
To, za mu jira zuwa goben Larabar mu gani.
Ko daga nan zuwa dare.
Daga nan zuwa dare, zuwa safiyar gobe, zuwa rana, zuwa yammaci.
In akwai abin da ya biyo baya mu gani.
Tunda ai Larabar dama ƙungiyar cewa ta 12n dare.
Na Laraba din?
Eh.
To 12n dare ba 12n daren yau ba kenan.
Ba 12n daren yau
Gobe za mu so, gobe za kowa zai fito ya abubuwan.
Eh, gobe za a yi sabga.
To sai mu jira mu gani. Kin san da ke shi al'amari na shugabanci da tuntuɓa abu ne wanda yake babu nesa babu kusa. Yan kwadagon nan suna da bukatu da suka baje a wajen gwamnati, ita kuma gwamnati ta san da su. Wato ne abin da nake so ma in tambaye ki, a jawabin da Asiwaju ya yi a jiya ɗin ko da daddaren, akwai inda ma kwata-kwata ya maganar yajin aiki?
Ya yi magana, amma kamar magana ce mai kamar nufin shagube, inda ya ce yana fatan ma'aikatan Najeriya za su ƙara haƙuri cikin yanayi da ake ciki.
Ma'aikatan Najeriya kaɗai?
Ma'aikata.
Eh, kaɗai ya ce.
Ma'aikata.
To sauran al'umma su, tun da shi ya ce fellow compatriots, koma ba.
Yauwa Da ai fellow compatriots in kaga ai duk ya gamo kowa da kowa, da ma'aikaci da ɗan kasuwa da mai manomi da mai zaman kansa. Ya yi magana sosai, shi yasa na ce mu bar zancen jawabin nasa sai zuwa gobe.
Saboda ba lokaci.
Saboda babu lokaci. Za mu da nan gida Kanon Dabo masu sauraro.